أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
آمين. آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 23 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na mako-mako, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratun Nur. A yau za mu tashi farkon sura zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka mana. Allah ya ci gaba, ce suratun anzalnaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Barakallahu fi. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba, watan Suratun Nur. Ana ce da wannan sura suran haske. Qur'ani gaba ɗayansa nurun ne. Madaniya, an saukar da wannan sura a garin Madina. Wa hiya isnatan aw arba'a wa sittun, tana da aya 44 ko 42, khilafa na ƙira'a. Bismillahir rahmanir rahim. Muna so makaratu da albarkacin ambaton sunayen Ubangiji Arrahmani mai rahama, Arrahimi mai jin kai. Hadhihi suratun, wannan sura ce, anzalnaha, wanda muka saukar da ita, wa faradnaha, kuma muka fardanta ta, ai almafaruda fiha. Akwai abubuwan da Allah ya farlanta a cikin wannan sura na al-ahkam. Dama kamar yadda muka san, Qur'ani yana tafiya ne akan minwali guda huɗu. Yana tafiya akan annasikh wal mansukh wal muhkam wal mutashabih. To wannan sura duk tana ɗauke da su gaba ɗaya. Waɗannan al-ahkamul arba'a duk ta kumshe su jumla. Shi yasa Allah ya ce wa faradnaha, ay al mafruḍa fiha, wa anzalna fiha ayatin bayyinat, ko mun saukar da ayoyi mabayyana cikin wannan sura, wadihatin dalalatun la'allakum tadhakkarun, ko cewa ku za ku wa'aztu. A bi idghami ta'i afaniya, ana nufin la'allakum tatadhakkarun. Sai Allah ya ce la'allakum tadhakkarun, ay tatta'izun, wataƙila ko za ku wa'aztu a cikin abubuwan da muka saukar na wa'azi na wannan sura. Wannan sura akwai wa'azoza a cikinta masu yawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake mana ishara a kansu. Sai ya fara ya ce azzaniyatu, mazinaciya mace, Wadzani, da mazinaci namiji, ai gaira muhsinin, waɗanda ba katangaitacci ba, lirajamiha bis sunna, larajamahuma ko lirajamiha bis sunna, waɗanda ake jefe su a sunna. Wa al fi ma zakara mausula wa huwa mubtada'un wa li shabhihi bi shar. Da aka ce azaniyatu, sai aka ce wadzani, aka kawo su akan tsarin su guda biyu. Ma'ana da aka ce azaniyatu wadzani, kaga ya koma mubtada da kuma habari. Sai zama shi habarin na mubtada a nan mahzufun taqdiruhu fi ma yutla alaikum kenan. Shine yanzu in muna son mu gano da aka ce azaniyatu wadzani, muka ce mubtada ne da habari, to menene kaddara shi a nan? Abubuwan da za mu kaddara, sai aka ce fajalidu kulla wahidin, fajalidu kulla wahidin minhuma, za a bugi ko za a bulale dukkan ɗaya daga ciki, azani ko wazani, azaniyatu ko wazani. Zakara mausu wa huwa mubtada'un wa li shibhi bi shar'i dakhalat al fa'a fi khabarihi wa huwa fajalidu kulla wahidin minhuma, a bugi kowane ɗaya daga ciki, a yi masa bulala mi'ata jalda, bulala 100, ay darbatan yuqalu jullidat, ay daraba jildahu, a bugi fatansu. Wa yuzadu ala zalika bi sunna taghribu amin, za a kuma kai su gidan yari shekara 1. Warraqiqu ala nis, in bawa ne ko baiwa ce ta yi zina, to ita kuma bulala 50 za a yi mata a madadin a mata mi'ata jalda, mimma zukira, da abin da aka ambata. Min haddihima, kar a bar wani abu daga cikin abin da za a yi musu haddi, amma sharaɗin in kuntum tuminuna billah, in har kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma kun yi imani da ranar alkiyama, ay yawmal ba'th, ay ranar tashi. Fi hadha tahridu ala ma qabla shar, wannan akwai kwadaitarwa da abin da yake gaba. Ma'ana in kuntum tuminuna billah, in lam tuminu billah, to ai kaga fala hukuma alaikum, kaga wannan hukuncin ba za a kowaiwaye ku ba akan sa. Na'am. Wa huwa jawabuhu aw dalu ala jawabihi. Wal yashhad azabuhuma ta'ifatun min almu'minin, lallai a samu at-ta'ifa, wani yanki, min almu'minin, daga cikin muminai. Wal yashhad azabuhuma, wato su hadarci irin yadda za a yi musu azaba. Ma'ana azaba a nan shine hukunci da za a yi musu. Allah ya kira abin da azaba domin abin yana da ciwo. Idan muka ɗauki wal yashhad azabuhuma ta'ifatun minal mu'minin. A wannan sura ta ɗauko mana wannan kissa mai tsawo da kuma bayani shamili game da abin da ya shafi zina. Ya ƙulu ta'ala, Allah ta'ala ya ce hazihi sura suratun anzalnaha fihi tanbihun ala i'tina'i biha wala yafna ma adaha wa faradnaha. Allah ya ce muka fardanta a cikinta. Kala Mujahid wa Qatada ay bayyana al halala wal harama wal amra wan nahaya wal hudud. Abinda Allah yake nufin wa faradnaha kenan, ma'ana Allah ya yi bayanin halal da haram da amru da kuma nahayu, umurni na alkhairi da ake so a yi da kuma an nahayu anil munkar. Sai wal hudud, shine al hudud, waton haddoda. Rashin tsaye da haddi a hukunci musiba ce, bala'i ne a bayan ƙasa. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce wa man qara'aha faradnaha yaqulu ay faradnaha alaikum, abubuwan da Allah ya farlanta a kanku, wa alaman ba'adakum, wa anzalna fiha ayatin bayyina, mun saukar da ayoyi abin bayyanawa a cikin wannan sura ko kuma a cikin Alkur'ani gaba ɗaya. La'allakum tadhakkarun, lalle ku za ku wa'aztu in kun yi lura kuka yi aiki da abin da yake cikin waɗannan ayoyi. Akwai ayoyi da ya kamata mu lura da su, mu riƙe, mu kuma yi taka tsantsan wajen aikata su. Don me? Idan muka yi haka, la'allakum tadhakkaru, lalle za ku wa'aztu. A nan abin da za mu fara lura da shi shine, a matsayinmu na musulmi wanda suka yi imani da Allah, to dole ne fa shi musulunci bai yarda da mudahana ba.
Ka ɗauki wani ɓangare ka ajiye wani ɓangare. Allah yana cewa a tu'minuna bi ba'd
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Barakallahu fik. Kaga nan Ubangiji tuhuma yake da zargi ga waɗanda suka ɗauki wani ɓangare na littafi suka ajiye wani ɓangare. Sai Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitab, yanzu za ku yi imani da wani sashi na littafi. Littafin nan za a iya ɗauka a Taura ne ko Injila ko Zabura ko Alkur'ani ko ma wani littafi daga cikin littattafan Allah ba samawi. Wa takfuruna bi ba'din, kuka kafirta da wani sashi. To fa ma jaza'u man yaf'ala zalika minkum, me yasa kayan wanda ya haka a cikin ku? Allah ya ce illa khizyun fil hayatid dunya, tun daga nan duniya zai kaskanta ya walakanta. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar alkiyama Allah ya ce yuradduna ila ashaddil azab, za a komar da shi akan azaba mafi tsanani. Kuma wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu, Allah bai taɓa rafkana daga abin da muke aikatawa ba. Kaga a nan wajibin mu ne mu fahimci, tunda mu muka ce mu musulmi ne, al-islam shi ko abin da ake ce musulunci shine al-istislam, shine mika wuya gaba ɗai. Abin da ya maka daɗi da abin da bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri da shi, ka aikata shi. Iyakar rayuwar nan ta duniya ce, iyakarta a duniya. In ka tsaya kan ƙwarai, yau da gobe zai zama maka husnul zikiri ba'dal maut, sai ka samu kyakkyawan ambato. Ko baka samu kyakkyawan ambato ga mutane ba, in Allah ya yarda da kai, ai ka gama. To ana neman yardan Allah ne. Yau muna kallo yadda mutuwa take ta ɗauka. Ku diba ku ga wannan satin irin abin da muka gani nan cikin gari, wani hamshakin ɗan kasuwa, babban mai arziki, bawan Allah. Muna zaune sai muka da an ce ya rasu kwatsam. Ana nan kuma sai ga wani babban malami makwabcinmu, ya fi shekara 40 bai da aiki sai da awa, sai shiga ƙauyuka yana zuwa yana ƙoƙarin watsa ilimi na addini. Shi ma kwatsam ran Laraba sai muka da Allah ya karɓe shi. Kun ga me yake nuna mana a nan? Ita fa duniya, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha, to fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko da ka shekara 2000 aka kara maka 1000, watan wata rana kawai sai dai a ganka ila yuhada baina anaqir rijali ila qabarin yughadaru fihi fardan ka hutin fi ishtibaki bila iyali. Haka za a ɗauki mutum kawai sai kabari aje aje. Ku diba ku ga akwai wani bawan Allah da shi Alkur'ani, da ka gan shi ba za ka tuna shi wajen batsa ba ko wani surutu ko kaza. Kamar yadda za ka ga Malam Gero Argungu, da ka gan shi sai ka tuna da wa'azi. Da ka gan shi kawai abin da zai faɗo maka kai tsaye wa'azi ne, saboda mutum ne wanda ya karar da rayuwarsa a wajen wannan harkar. To kun ga rayuwa iyakar ta kenan gaba ɗaya. Abinda kuma ka rayu a kai, a kansa fa za a karɓe ka. Abinda ka rayu a kansa, a kansa za a karɓe ka. Ɗazu cikin darasinmu na bayan sallan asuba a wannan masallaci, mun ba da hikayan wata waƙiya da ta faru a wajen wani basarake, babban basarake ne. Yana zaune sai aka masa ga dogarin ka bai da lafiya, yana can yana ta kalmar shahada. Sai basarakin nan ya ce a'a, ku rabu da shi, tashi zai yi, ba mutuwa zai yi ba. Ana nan sai dogari ya warke. Da dogari ya warke, ranan kuma ana zaune sai aka gaya ma basarake, yau fa ga dogari yana can yana ta kunduma zagi, yana ta ashariya a bakinsa. Sai wannan basarake ya ce yau kan dogari zai mutu. Ba a ɗauki lokaci ba sai dogari ya mutu. Wani cikin 'yan fada dogarin ne shi ma sai ya riƙe maganan nan. Bayan an gama jana'iza ya samu sarki, Allah ya taimake ka, ranan wani ka ce zai warke kuma ya warke, yau kuma ka ce zai mutu, wai me yake faruwa? Ya ce abin da yake faruwa, Da kuka ji na ce muku, kun ce mu yana kalmar shahada, to shi wani kalmar shahada ba aikinsa ba ne. A cikin dogare shi yana cikin wanda ba addini ya dame shi ba. Kaga dama duk inda aka haɗa jama'a sai an samu na kirki da wanda ba na kirki. Sai sarki ya ce ku lura, abin da mutum ya rayu a kansa, a kansa zai cika. Kuma wallahi gaskiya ne. To idan muka yi haƙuri, wannan rayuwar kwata-kwata kwana nawa ce? Duk abin da za mu samu in dai akan mu bar Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu yi haƙuri da wannan abin, mu tsira da imanin mu, mu samu mu yi rayuwa, mu samu arziki abadi. Shine ƙarshen abin da za a tuna da mu. Yana da kyau abin da kowa yake a kansa, kar ka daina matsayinka, ka riƙe wannan matsayin naka. In an ganka a tuna da kai akan wannan abin. Abu Zarril Gifari radiyallahu ta'ala an, shi mutum ne wanda shi kuma duk inda yake wa'azin da yake so a yi na zuhudu yake so, na gudun duniya. Shi in ba wa'azin zuhudu za a yi ba to gaba ɗaya bai jima wani abu. Shi so yake ya ji an tsara ya za a yi a ƙara tsana duniya. Yana cikin inna lillahi ibadan fuɗina ɗalliku duniya wa haful fitina. To shi yana cikin su. Ranar sai ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Abu Dharr al-Ghifar. Da ya shigo bai zauna ba, sai manzon Allah ya ce ya Aba Dharr, wannan masallacin ka lalaba mana, wa yafi kowa zama walakantacce a nan, wanda shi dan hirit ba kowa ba ne. Abu Dharr al-Ghifari ya zaga ya zaga, sai ya ga wani bawan Allah yana zaune gindin gimshiki da shi da ɗan bargonsa yana ta zikirin Allah. Sai ya ce ya Rasulullahi, wannan haza. Sai manzo Allah ya sake ce to ka sake diba mana ka ga wafi kowa kwarjini da koshi da kiba cikin masallacin. Sake zagawa, sake ganin wani sahabi shi ma yana zaune shi kaɗai yana ta nishi ya ƙoshi. Sai ya ce ya Rasulullahi, haza. Sai Annabi sallallahu alaihi yake ce da shi la haza, yake nuna masa wancan dan firdin nan. Ka san ko Abdullahi dan Mas'ud haka yake dan tsirit. Wata rana zai hau ice sama, ƙwabrinsa ya fito waje haka, aka ce kaga dan ƙwabri dan shil kaman ƙwabrin dan tsuntsu. Sai manzo Allah ya ce wannan ƙwabrin nasa ko a wurin Allah ya fi cikin duniya nauyi, saboda ƙwabri ne na masu imani. Ƙwabrin wa kenan?
Abdullahi dan Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'ud, sahibul Qur'an. To Abu Dharr al-Ghifari sai ya ce ya Rasulullah, wannan duk ya fi kowa kiba da ƙoshi da muruba cikin wannan masallaci. Sai manzo Allah sai ya nuna masa wancan walakantaccen ba kowa ba. Sai ce masa lahaza, kaga wannan wanda ka nuna na farko wanda ba kowan kowa ba? Sai ce iya Rasulullah. Ya ce afdalu min mil'il ardi min misli hadha, ya fi cikin duniya na wancan kattan a wurin Allah. Sai ce Allahu akbar. Sai Annabi ya ce ala ukhbirukum bi ahlil jannati wa ahlin nar, shin bana ba ku labari ba su waye yan aljanna su waye dan wuta? Qalu bala ya Rasulullah. Annabi ai shi muke so a ba mu labari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya musu, sai ya ce musu inna ahlal janna, ya ce musu inna ahlan nar, haƙiƙa dan wuta. Sai Annabi ya ce musu kullu ja'zariyin jawazin manna'in zi taba'in. Shine wanda na mangiza da yake cewa ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ya sharɓa, yanzu me yafi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Zan tuna maka in ka manta, tun kana ciki ka yi zance, kai da Rabbul Arshi ya ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ta ba kai musu ba. An gane wannan? To waɗannan su ne rafkanannu, su ne ahalun nar. Sai Annabi ya ce ala ukhbirukum bi ahli, to in gaya muku yan aljanna suwa yan aljanna? Ce bala ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake nuna musu waɗanda su ne waɗanda suke taka tsantsan a cikin abin da duk ya shafi haƙƙin Allah da manzon Allah da haƙƙin al'umma, suna ajiye kowane irin abu a matsayinsa. Waɗannan su ne 'yan aljanna wanda su sun gwammace su kwanda yunwa su yi da yunwa akan su je su ci abin da Allah bai halatta musu ba. Waɗannan su ne. A ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai suka tambayi Annabi wai waye wali ya Rasulullah, wa ake ce ma wali? Kasa in an yi maganan wali kowa ma yana jin shi ma wali ne. Sai manzon Allah ya ce musu wali wanda ake ce ma wali shine allazi zakarat kumullah ru'yatahu. In an ce wali ba kowa ne wali ba. Kama a ce mumini, kowane musulmi ne mumini?
Eh.
A'a.
Wa qalat al a'rabu.
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Barakallahu fi. Allah ta'ala yake gaya mana qalat al a'rabu amanna. Larabawan kawai suka ce rasulullahi, mu ma muminai ne. Annabi ya ce ku ba muminai ba ne, ku dai musulmai ne. Lokacin da imani ya shiga zuciyansu suka daku akan wannan, sai annabi ya ce to yanzu kan kuma kun shiga cikin muminai. To akwai muminai, akwai musulmai, akwai muminai, akwai salihai, sa'an nan akwai waliyai.
Na'am.
Shine annabi ya ce in gaya muku waye wali? Suka ce ya rasulullah, a gaya mana. Sai ya ce allazi zakaratkumullah ru'yatahu, wanda da an gan shi sai a tuna Allah, shine wali. Da ka gan shi to Allah kawai zaka tuna.
Na'am.
Kana ganin sa ba za ka tuna ban dariya ba, ba za ka tuna wani barkwanci ba, ba za ka tuna wani lalaci ba, ba za ka tuna wani mugun abu ba. Kana ganin sa Allah kawai za ka tuna da shi.
Allah akbar.
Allah ka samu cikin irin wannan rayuwa. To haka ake so rayuwar mumini gaba ɗaya ta zama. To wannan sura, suratul Nur, ga ta sura ce gajera, ba ta da tsayi, amma ma'anoni da irin darussan da take ɗauke da su suna da yawan gaske.
Na'am.
Muna roƙo Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Sura ce wanda ta buɗe mana da kissa ta zina.
Na'am.
Take cewa azaniyatu wazani fajalidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ya'ani hadhihi al-ayati al-karima fi ma hakama azani fil haddi walil ulama'i fihi tafsil wa niza. Malamai suna da tattaunawa akan wannan aya cewa azaniyatu wazani fajalidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Na'am.
Ayi bulala ma mazinaciya mace da mazinaci namiji, kowa bulala ɗari ɗari. To amma shin bulala aka ce ai ma mai zina ko akwai arrajam, akwai maganan jifa ciki ko babu shi? Eh, akwai jifa a cikin maganan zina ko babu?
Akwai.
Zaid bin Sabitin, Allah ya ƙara yadda da shi, sai ya ce kunna naqra'u hadhihi al-aya fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Yace ita wannan ayan a zamanin manzo Allah muna karanta ta, azaniyatu wazani.
Na'am.
Sai ya ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjuhum albattata, farjumuhum albattata. Abdullahi Zaid bin Sabit ya ce mun karanta wannan ayan a zamanin manzo Allah akan haka. Marwanu dan Hakam ya ce to me yasa ba ku rubuta ta a littafi ba haka? Sai ce lalle mu ma an rubuta ba mu ganta ba. To wannan kuma wata matsala ce. In ka koma cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an na Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala, ya kawo maganganu masu tarin yawa. Haka in ka koma cikin Muslim da ka gana na Aisha tana cewa akwai wata aya, akwai wata sura a zamanin manzon Allah muna karanta ta, ta kai suratu Tauba yawa.
Na'am.
Suran ta kai suratu Tauba yawa. Ta ce amma an haɗa Qur'ani na karanta daga farko zuwa ƙarshe ba mu ga suran ba. To tana ina? Kuma isnadi ne sahihi. Sa'an nan ga wannan ayan azaniyatu wazani. Zaid bin Sabit ya ce bayan an ce azaniyatu wazani sai a ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albattata. Yace mun karanta wannan ayan a haka a zamanin manzon Allah. An gane wannan?
Na'am.
Haka nan suka sake cewa mun sake karanta faɗin Allah hafizu ala salawati wa salatil wusta wa hiya salatul asr.
Na'am.
Sun ce sun karanta ta akan wannan siga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka sake cewa sun sake karanta faɗin Allah wa wajadaka ailan fa aghnaka bi mali Khadija. Ba mu same ka baka da kwai ma muka wadata ka da dukiyar na Khadija. Sun ce da zahirin haka aka karanta waɗannan ayoyi. To wannan wasu rigingimu ne na malaman tafsiri, abin da ya sa muka kawo dan mu ma tafsirin muke. To amma a ƙarshe idan muka dunkule ma'anonin gaba ɗaya, shin Ƙur'ani ya cika ko bai cika ba?
Ya cika.
Magana tabbatatta, Alƙur'ani ya cika, babu abin da zai rage a cikinsa, babu abin da ya rage.
Ƙwarai.
Babu abin da ya rage cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Domin Ubangiji ya gaya mana la yatihil batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Barakallahu fi. Allah yake.
Yake cewa barna ba ta zuwa cikin Ƙur'ani gaba gare shi ko baya gare shi. Littafi ne da aka saukar da shi daga Ubangiji mai girma, mai hikima, gwani cikin aikinsa. Kenan Ƙur'ani ba yadda za a yi wani iya kutsawa ya yi ziyada ko nukusan a cikin Ƙur'ani. Nan gani nan bari. Domin in ka ce za ka rage Ƙur'ani ko ka ƙara, shi Ƙur'anin da kansa da shi za ku ja in ja. Ma hurribat qattu illa ada min harabin a adal aadi ilaiha mulkiyar salami. Da haka damar ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina idh ja'at wa lam tudami. Da haka shi Qur'ani muhakkamatun ne, fa ma tubgina min shubahin lidhi shiqaqin wa ma tubgina min hakami. Qur'ani bai neman wani mai gyara. Sai Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Barakallahu fik. Ana Allah ya gama mana magana gaba ɗaya. Duk waɗancan hadisan sai mu ajiye su. Sun dai zo kawai a matsayin sun ba mu labari ko mun ji labarin, amma mun wuce wannan labarin. A nan Allah ya ce mu muka saukar da Qur'ani ko mu muka yi alkawarin za mu tsare Alƙur'ani. Don haka duk abin da Allah ya ce zai tsare shi, to babu wanda ya isa iya kutsa masa ya rage ko ya ƙara. Don haka muna nan akan wannan Musaful Usmani, wannan Alƙur'ani da muke karanta shi, wanda yana da kyau mu ƙara bibiyan masail na Alƙur'ani da rubuta shi da saukar da shi da kuma irin hanyoyin da aka karɓo Alƙur'anin kansa gaba ɗaya. In muka samu wani lokaci za mu tattauna wannan matsala insha Allah, tunda muna karatun tafsiri. Ana Allah ya ce azzani azzaniyatu wazzani fajalidu kulla. Zai iya zuwa mujmal, jumla, amma kuma hadisi sai faɗaɗa maka bayani. Da Allah ya yi magana azzaniyatu, sai aka fara da mace, saboda a babin zina mace ita ce tafi rauni, don ita mace tafi namiji sha'awa. Masana suka ce inda za a ɗauko sha'awa a ƙasashe 10, to mace ita ke da takwas, namiji kuma yana da biyu a ɓangaren sha'awa. Don haka sai ka isko idan mace ba ta son a yi zinan, idan mace ba ta son zinan, to kaga baka isa ka yi zinan ba fa da ita. Ba yadda za a yi a iya yin zina da mace ba ta yadda ba. To anan sai Allah ya fara da mace, sai ya ce azzani, sai ya ce wazzani. Kaga an samu magana biyu kenan. Magana na uku, akwai firak waɗanda cikin addinin Musulunci suke, amma ba su yarda da ana jifa ba. Ba su yarda da ana jifan mazinaci namiji ko mazinaciya mace. Suka ce a tunda Allah ya ce fajalidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, to a tsaya bakin haka. To muku a Musulunci lallai duka biyu ana yi, ana bulalan kuma ana jifa. Abu na farko, in an ce wannan mazinaci ne, hanyoyin da ake iya kama mai zina suna da wahala, suna da tsauri. In ma dai zama ya ikirari da bakinsa shi yayi wannan, kaulan wahida. Amma da mace za ta ce wane yayi zina da ni, sai a tambaye ta waye shaidanki, waye shaida da ni fa aka yi, to ake baki shaidan kanki. Kaga anan tun daga nan ta faɗi, ta faɗi. Amma lokacin da shi namijin ya buɗe baki ya ce lallai shi ya yi ma wancan ciki kai tsaye, shikenan. Fuqaha a nan sun tafi kan cewa al-iqraru aula min ash-shuhud, ikirari ya fi wato a nemo shaidu, ma'ana shine tabbas. Abu na biyu, ana samo shaidu mutum huɗu. In an ce ga mazinata an kamo, to ana son a samu shaidu mutum huɗu wanda suka tabbatar da wannan. Su ma mutum huɗu din, kowane mutum ɗaya a samu mutum huɗu karkashi ne, ya zo ya yi taskiya a kanka. Kai wani, kai ka ga su wancan sun yi zina? Ce ini na gani. To kai wani da kace ka gani, yanzu mu je anguwanku a samo mutum huɗu su zo, kowa ya rantse da Allah, ashhadu annahu adalur ridan, wani shaida ne, wa'ana wani mutumin kirki ne, wani kaza ne, wani kaza ne. In an tabbatar da wannan, suka ba da bayani daidai wa daida, shikenan magana ta tabbata. Sai a ɗauki hukunci da za a yi, in ma ya zamo bulala, in ma ya zamo rajam, jifa wanda ake yi. To amma jama'a, asali sai ka ji mutanen mu suna cewa yanzu ya za a ci ana shari'ar Musulunci a gari kaza kuma har yanzu ba a jihe mazinata? To ai ba so ma ake aita jifan ba, saboda jifan ai ba alheri ba ne, jifa ba alheri ba ne. Kana da labarin har manzon Allah ya bar duniya babu gidan yari a Madina? Ko kuna nufin ba a laifi? Ana laifi, amma lokacin abin yayi sauƙi, yayi sauƙi. Da Annabi yake raye akwai alƙalai? Babu alƙalai.
Ko akwai alƙalai? Babu su. Saboda me babu alƙalai? Saboda a lokacin babu wannan bukatan. Al'umma gwargwadon hali sun bi Allah, ba gidan yari, ba alƙalai, ballanta ne a zo a ci a fifitar musu da wannan jadawali. Amma ko musulunci ya san da su kuma ya yi bayanin su.
Na'am.
Kafin ma zuwa annabi akwai alƙalai da gidan yari ko babu? Akwai su. In ka kalli ƙabiyoyi da suka gabata, zaka tabbatar da cewa akwai su. To amma me yasa zamanin annabi abin yayi sauƙi? Saboda al'umma sun yi imani da Allah. Mu a mazhaban mu na Malikiya, idan aka kama mazinaciya da mazinaci namiji ko suka yi ikirari, to za a duba a gashin sun taba aure.
Na'am.
Idan sun yi aure, hukuncin su hukuncin jifa ne.
Na'am.
To a nan malamai sun rabu gida biyu, da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suka ce in dai jifa za a yi, to a tsaya a jifa shi kadai, in kuma bulala za a yi, a tsaya a yi bulala shi kadai. An fahimta? Kowanne ya zama hukunci ne mustaqil, mai zama da kansa. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, ya ce in an kama mazinata kuma sun yi aure katangaitacci, ya ce ko da za a jefe su, ya ce a wajensa sai an fara musu bulala nan ɗari ɗari, sa'an nan kuma sai a zo a yi jifa gaba gaba ɗai.
Na'am.
Sai a zo a yi jifa gaba ɗai. Wato a nan abin da yake nuna mana, a nan abin da yake nuna mana, wato wajibi ne sai an kiyaye waɗannan shuru, sai an kiyaye waɗannan shuruɗu ɗin, sai an kiyaye waɗannan hukuk, cewa lallai fa za a jefe sun gaba ɗai.
Na'am.
Rashin yin jifa, na'am, rashin yin jifa ba dalili ba ne.
Na'am.
Amma a nan Imamu Ahmad bin Hanbal shi ya saba ma sauran mazhaba guda uku. Shi a nasa mazhaban, ko da za a jefe mazinata, sai an musu bulala ɗari ɗari, sa'an nan jifan ta biyo baya. Wannan shine kadai ya kadaita da wannan hukunci. Allah ya musu rahama. Idan aka ce an kama mazinaci wanda bai yi aure ba da mace wanda ba ta yi aure ba, bulala ɗari ɗari. Idan bayi ne ba ɗiya ba ne, bulala hamsin hamsin. Idan kuma sun yi aure, to hukuncin katangaicewa ne ya kama su. Idan suka yi aure amma sai shuruɗul hasanatu sun tabbata. Shuruɗul hasanatu guda shida ne. In an samu waɗannan shuru sun tabbata, to shikenan hukunci ya sauka akan mazinaci da mazinaciya. Idan ko shuruɗul hasanati ba su tabbata ba akan mazinata, to babu yadda za a yi a iya iltifati a zartar musu da wannan hukunci. Su shuruɗul hasanati guda shida su ne: shuruɗul hasanati fi sittatin fa khudha ala nafsi mustafhima, bulugun wa aqalun wa hurriyatun, sai ce wa rabi'uha kaunuha muslima, nikahun mubahun wa wada'un sahihun, in hitalla sharɗun fala yurjima. Waɗannan su ne shuruɗul hasanati. Farko, kafin a jefe mazinata sai an samu shuruɗul hasanati. Sai ce na farko bulugun, sai sun balaga, ita macen ta balaga, shi ma namijin ya balaga. Wa aqalun, sai an same su suna da hankali dukansu. Wa hurriyatun, sai an same su ɗiya ne ba bayi ba ne. Wa rabi'uha, ciko na huɗu, kaunuha muslima, shi musulmi, ita ma musulma, ita musulma, shi ma musulmi, shine kaunuha muslima. Sharaɗi na biyar, a samu nikahun sahihun, an yi aure ingantaccen aure. Aure ne aka yi shi da shaidu da wali da sadaki da mace da namiji da kuma sauran magabata. An ɗaura aure, tabbataccen aure, shine nikahun sahihun. Kuma bayan an ɗaura auren nan sai aka samu wa waɗa'un sahihun, nikahun mubahun ko?
Na'am.
Sa'an nan a samu wa waɗa'un sahihun, ya sadu da ita macen nan kal mibradi fil marwada. Wannan shine abin da fuqaha'un Malikiya suke a kansa. Ya sadu da ita kamar maci a cikin tandu, shine wa waɗa'un sahihun. In aka samu waɗannan sun haɗu, to hukuncin rajamu ya kama. Sai ce in hitalla sharɗun fala yurjima. In aka samu babu sharaɗi ɗaya cikin shida, to gaba ɗaya ba za a jefe su ba, ba za a jefe su ba. Saboda haka anan Allah maɗaukin sarki ya bayyanar da hukuncin zina ƙarara. Amma abin da ya kamata mu lura da shi shine sai mu yi taka tsantsan. Al'amura na rayuwa suna da haɗari. Laifi ba so ake a tabbatar da laifi, so ake a kore laifi. Sai za ka ga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum yayi zina.
Na'am.
Sai ya je wajen Sayyidina Abubakar, ya ce, "Ya Abubakar, na yi zina, don Allah mai hukunci na?" Sai ya ce, "A ka yi zina, akwai wanda ya ganka?" Ya ce babu.
To tunda babu kan, ina ganin malam ka je kawai kai istighfari ka bar mu Allah lamarin nan. Sai ya gidan Sayyidina Umar ya gaya mai, ce masa akwai wanda ya kama ka? Ya ce a'a. Ya ce to ka je kai istighfari ka bar mu Allah. Sai je gidan Sayyidina Usman ya ce shin wani ya kama ka? Ya ce a'a. Ya ce to kai istighfari ka kama bakinka kuma ka tuba kar ka saki. Sai je gidan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce akwai wanda ya kama ka ne? Ya ce babu. Ya ce to kai istighfari ka bar ma Allah lamarin. Sai ce a kawai sai wajen manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To fa jama'a, in fa matsala ta kai kotu, to fa babu maganar sulhu kuma babu maganar rufa rufa. Yanzu an kai ƙarshen magana. In ka ana sulhu a gida ne, amma ga ka'ida in an tafi kotu kawai to hukuncin da Allah ya ce shi za a yi a fili. Yanzu ai babu wani magana a saya kuma. Mutum na malam sai gashi ko a kotu ya je wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullahi inni zanaitu fatahhirni, annabi na yi zina, a yi mun hukuncin Allah. Sai manzo Allah ya juyo da fuskansa haka, sai ya sake dawowa ta nan ya ce inni zanaitu fatahhirni. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake juyowa haka, ya sake cewa inni zanaitu fatahhirni. Sai manzo Allah ya ce da shi la'allaka lamastaha, wataƙila da shafa jikinta kai. Ya ce a wallahi zina nai. Ka san akwai yan gatse gatse. Wallahi annabi ni fa zina nai. Annabi ya ce la'allaka lamasta, anya ba shafa jikinta kai ba? Sai annabi ya kalli shi ce abikal junun, wai ko kana da hauka ne? Qala la ya rasulullah, banda hauka. Ya ce a kira yan uwansa. Aka tambayi yan uwansa shin wane yana shaye shaye? Suka ce bai. Ya taba hauka? Bai taba ba. To anan shine kusan dai mutum biyu aka yanke musu hukuncin zina tabbataccen magana a zamanin manzon Allah. Daga shi Ma'izu sai kuma Algabidiya. Waɗannan su ne abinda hadisi ya fito ƙarare ya nuna cewa su an yanke musu hukuncin zina. Amma bayan su shikenan kuma ba a sake yanke ma wani hukunci ba. Kaga anan shi laifi gaba ɗaya al'asalu so ma ake gaba ɗaya a barinsa, kawai gaba ɗaya a barinsa. Kuma lokacin da Allah ya kaddara maka faɗawa cikin laifi ba a kama ka ba, to kai iya ƙoƙarin ka tuba ga Allah, kar ka sake. Kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Barakallahu fi. Anan Allah yana gaya mana shuruɗu tauba, sharaɗin tuba. Sai Allah ya kira mumini namiji da mace, sai Allah ya ce tubu ilallahi taubatan nasuha. Ku yi tuba ga Allah, ku tuba ga Allah gaba ɗaya, tuba tsatsarkan tuba, tuban da ba za ku sake dawowa kan laifi ba. Shuruɗu tauba salas, sharaɗin tuba guda uku ne. Na farko annadamu ala ma fat wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqi alaihi min umrihi. Na uku shine wa an yatruka al ma'asiya, gaba ɗaya intikali ya bar sabon kwata kwata. An gane wannan? To wannan al'amari shi ake buƙata. Allah ya ba mu ikon tuba.
Amin.
Kuma jama'a, kullum so fa ake mu tuba kullum. Ba wai cewa ake ga wata rana da ake so ka tuba gobe ka koma cikin sa ba, a'a, kullum ka tuba, taubatan nasuha ake so. In ka tuban nan ya zama ka intikali. Dama kalma at-taubatu abinda take fa'idantarwa shine al-intiqal min af'alil madhamuma ila af'alil mahmuda, a cira ta daga aikin zargi zuwa ga aiki na yabo. Idan muka yi haka za mu ci riba. Idan ko ba haka muka yi ba, to tuban mu fa akwai gyara a ciki. Don haka mu tuba ga Allah gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon tuba, kuma Allah ka yafe mana kurakuran mu baki ɗaya.
Amin.
Sai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, kada tausayin waɗannan mazinata ta riƙe ku a cikin addinin Allah. Ai hukumuhu bi an tataruku shay'an min haddihima, Cewa a bar wani abu a cikin yi musu haddi, a ce Allah sarki, ai su suka kawo kansu, suka ce sun yi zina, don haka jama'a a sassauta musu. Yau da ka musu aka yi da ƙarfi, a'a, wannan ba dalili ba ne. Ai a yi musu abin nan da Allah ya ce, ba ƙarawa ba ragewa.
Na'am.
Saboda ita gabidiya, lokacin da aka yi mata hukunci na rajamu, jifa, a Madina aka yi.
Na'am.
Shine ake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gabidiya an jefe ta, kuma annabi mun ga kaje ka mata sallah. Sai ma'aikin Allah ya ce ƙwarai da gaske, ai yanzu ita gabidiya ta samu tuban da da za a raba ma mutanen Madina gaba ɗaya tuban da ta yi, wallahi ya yi loce su duk su shiga aljanna.
Allah.
Kenan kaga ana alhududu kafarat, haddi ashe kafara ne, haddi ya zama kafara.
No.
In mutum ya tuba daga abu, to shikenan kuma al'amari sai zama tabbatacce. Allah ya karɓi tuban mu.
Amin.
Da Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, sai ce amma in kuntum tu'minuna billah, in har kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar alkiyama, ay yawmal ba'thi, ranar alkiyama. Wal yashhad azabuhuma, azabahuma, azabtar wanda za a yi masu mazinata, to wal yashhad, a samu qa'ifatun minal mu'minin, wani yanki daga cikin mu'minai, ƙila salasatu wa ƙila arba'atu, adadu shuhudi zani. Kaga a nan al-mufassiri rahimahullah sai ya ce ana son a samu akalla mutum uku ko mutum huɗu adadin yawan shaidu, ko kuma fiye da haka. A dai samu kamar limamin ku na anguwa, wan babanka da sirkinka, sai a ce to su tafi kotu.
Na'am. Subhanallah.
Ka an same ka da wani laifi, sai a kikkira duk wanda aka san yana da kima a idonka, sai su tafi kotu gaba ɗaya, kuma ba dariya, ba maganan murmushi ko sassauci, duka za su haɗa kai.
Subhanallah.
Sai a kalle ka, ce yanzu wani, yanzu kai ne za ka irin wannan aiki? La ilaha illallah.
Subhanallah.
Allah sawaka. To wannan abin ya fi bulalan ciwo. Shine ma'anan wale shahad azabuhuma ta'ifatun min almu'minin. A samu wasu bayin Allah su halarci wurin, su ƙara tozarta shi, sai ka isko abin ya zama ya bari. Allahu akbar. Lokacin mutane ana da kunya kenan. Da in aka kama barawo a gari, ba faɗa daɗewa ba, ina muku maganin shekara 30 nan da suka wuce, in aka kama barawo a gari aka mai taba kaka, in an sake shi wallahi ya bar gari kenan, har abada ba zai dawo ba. Amma a yanzu sai a kama mutum a yanka mai hukuncin gidan yari, ranar tarbo shi ma, har ranar da za a fito da shi gidan yari, mutane anguwa har walima suke, saboda tsaban su munafukai ne, kuma sun sani fa laifin nan yayi shi. Wani Allah da shi isan maka. In kaga an ƙyale ka walakanta, to wataƙila dama baka da komi, kuta yau min. Amma in an san kana da hali, sai a zo kaga malami. Shi yasa jama'a ku nemi tsarin Allah daga talauci. Talauci musiba ce.
Wallahi.
Kuma ka roki tsarin Allah daga kwaɗayi. Wani ba talaucin ba ne, tsaban kwaɗayi ne da dogon guri. Kaga wai malami ya je gidan fasiki, wai yana mai addu'a, wannan kazafi da aka yi maka Allah shi isan maka. Allahu akbar, Allahu akbar. To da Allah me zai baka wanda baka taba samu ba? Me zai baka? Haka irin wannan walakanci ne.
Ƙwarai.
Ya kamata ka kimanta kanka, Allah ya ɗaukaka ka. Wa man lam yu'azzib nafsahu lam yukarrami. Wanda duk bai girmama kansa ba, to wa zai girmama ka?
Ba.
Kaga ya kamata a ce kai ma ka san kiman da kake da shi. Allah ya tausaya ma halin da muke ciki.
Amin.
Na'am. Allah ta'ala sai ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan. Mazinaci namiji bai auren kowa sai mazinaciya mace, aw mushrikatan, ko mushrika. Wazaniyatu ko Wazaniyatu, haka nan mazinaciya mace, la yankihuha illa zanin, babu wanda zai aure ta sai mazinaci dan uwanta, aw mushrikun, ko ta samu wani katafarin dan bori, shi ake nufi da mushriki.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Shine daidai da ita. Wa hurrima zalika alal mu'minin, amma wannan an haramta shi akan mu'minai.
Na'am.
Mu'mini ba za a ɗauko fasika a aura masa ba. Ce a yar gidan malam wani ce, a yar gidan alhaji wance ce, ko kuma ai shi dan gidan wani ne, a'a. Kai, Allahu akbar. Ka san annabi shine hakimi. Sai ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, sai ce fazawwiju. To Allah ku kalli girman wannan jumla. Wata ran mun yi wannan karatun mun tashi daga Kano, wani ya kira waya ya ce wannan hadisin da kuka jawo a karatu na fahimci kun jawo shi, amma da yawa ba ku fahimci abin da ake nufi ba.
Na ce masa, Allah gafarta malam. Ya ce ai adiba a ga hadisin. Ya ce kaga hikiman da hadisin ya ɗauko. Ya ce shi ma a ranar ya fahimci hikiman hadisin. Ya ce da Annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu, sai ce wa khuluquhu. Ya ce wallahi bai taɓa fahimtar wannan maganan ba sai ranar.
Subhanallah.
In kun yarda da addinin mutum, sai Annabi ce da kuma ɗabi'unsa. Saboda da yawa akwai wanda zaka ga alama yana riko da addini, amma mutumin banza ne. Baka kuma gano mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba sai ka yi mu'amala da shi, kama ƙala Hariri, kamar da Imamul Hariri cikin Mukama ya ce ka yabi mutum ranar haɗuwanka da shi. Ya ce wannan shine tsaban jahilci. Kuma wanda duk ya zaman makaranta ko ta Arabiya ko ta boko ya san wannan magana da Hariri ya faɗa gaskiya ne. Hariri ya ce ku haɗa ɗaki ko zaman Saudiya umra ko hajji ko zaman IBC da dai irin waɗannan zaman, ku haɗa wuri ɗaya da mutum ku yi sati ɗaya ko kwana kaza, ba a ji wata hayaniya ta tashi, to kana iya yabansa. Amma wani akan sabulu sai a raba ku fara ƙofan ɗaki, wani kan silifas, wani kan ma an zo an tsallaka shi, wani kan kaza, kowa da irin nasa. To kawai ya zo ya maka lakca da daɗin baki sai ka ba kai wallahi wani kan ai wallahi wani mutumin ƙwarai ne, ai wani kaza ne. A'a, baka san shi ba. Ai ba a saurin yabon mutum sai an ɗan jarraba shi tukunna an gani. Indal imtihan yukramu rajulu aw yuhan. A wajen jarrabawa mutum yana iya ɗaukaka ko ya walakanta a wajen jarrabawa. Amma baka jarraba mutum ba ka yabe shi, a'a, da sauran magana. Don haka wajibinmu ne jama'a mu fahimci gaugawan yabo kuskure ne. Don haka mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Na'am, sai Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin. An haramta wannan aure akan muminai gaba ɗaya. E, muminai ba za su auri mazinata ba, haka su ma mazinata ba a yi su auri muminai maza ba. Don haka kowa ya tsaya matsayinsa, ƙwarya ta bi ƙwarya kenan. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi. Lokacin da zaka yi tambaya daga mutum, to tambayi labarin dan uwansa. Yanke hukunci kan mutum da gaugawa, wannan kuskure ne babba. Ba a yanke hukunci akan mutum sai an yi ƙoƙarin an jarraba shi. To a ƙarƙashin wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa waton iyyakum hadaru dimaghi, ka shaidin ku da yanko ciyawan jujji, ciyawan bola. Annabi ya ce masabai, ka shaidin ku da yanko ciyawan bola. Qalu ya Rasulullah, wa mal hadaru dimaghi? Annabi, me ciyawan bola? Sai manzo Allah ya ce musu imra'atun hasanatun fi man bitisu, mace ce kyakkyawa amma a gidan da ba tarbiya. Manzo Allah ya ce ka shaidin ka da wannan. Wallahi jama'a, ko aure za ka yi, abin da ka ji Annabi ya faɗa shine gaskiya. Tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha, fa alayka bi zati din taribat yadak. Sai manzo Allah ya ce tahayyaru min nudufikum fa innal irqa dassasun. Ku zaɓi inda za ku yi shuka, domin fa ɗabi'a tana bin mutum. Ma'ana ka zaɓi uwar 'ya'yanka kafin ka samu 'ya'yan. Amma kawai kai wannan kyalkyali, watakila wata ce 'yar duniya, 'yar bariki, ta baka sha'awa saboda tsiraicin da take fitowa da shi. Wannan a ƙarshe za ka kira ma kanka ruwa ne, billahi azumi, kuma baka iya maganin wannan abin. Shi yasa tun farko aure jama'a ba a ma son a yi aure sai an yi addu'a. Ka yi addu'a, ka nema taimakon addu'a, kuma ka yi istihara. Ka yi istihara don me? Saboda ba a fayin aure don a fito, ba a yin aure don a fito, ba a yin nikahun ila ajal, aure zuwa rana kaza ko zuwa shekara kaza. A'a, ana yin aure ne har mutuwa. Don haka kar ka je ka fada inda kuma nan take abu zai zo ya watsi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arba'un min sa'adatil mar, abu huɗu suna daga arzikin mutum. A ciki sai Annabi ya ce Allah ya baka mace ta ƙwarai, Allah ya baka mace ta ƙwarai. Wallahi jama'i, mutum ya rasa mace ta ƙwarai, rayuwarsa gaba ɗaya ya samu jarabawa. Duk abin da Allah ya baka na arziki da ilimi da matsayi da daraja, in dai ka samu wannan matsalan, to shikenan an faɗi, an faɗi, jarabawa ta samu. Ke sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni da wannan. Don haka sai mu kiyaye shawaran da annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu waja, a ƙarƙashin wannan hadisin shi kuma yake cewa wallahi duk wanda ya auri mace saboda arzikinta ko dan kyau, ya ce wallahi sai yayi da na sani.
Sai yayi da na sani ƙwarai. Kuma wannan gaskiya ne. Sai a wayi gari da ka gama auren nan, tunda ka auro ta dan kyau ko dan arzikin gidansu, imma arzikin ya ƙare ko wani abu mai bijirowa ya bijiro, ko ka aure ta dan kyau sai kyau ya wuce, shikenan kuma. Amma in ka aure ta don addini, addini bai karewa, yana nan har duniya har lahira. Shi yasa aka ce fa'alaika bi zati din. Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah Ubangiji kuma ya samu dace. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin ya Allah, amin, amin, amin ya rabbal alamin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya jikan magabata da malamai da iyaye.
Amin, amin.
Allah ya sanya ma yara albarka, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma abinda muka ji, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Akwai tambayoyi kamar da aka saba a kowace Juma'a.
Na'am.
Tambaya ta farko, wannan ya ce, don Allah malam, menene hukuncin sallan nafila akan abin hawa?
Na'am. Me hukuncin sallan nafila akan abin hawa? Sallan nafila akan abin hawa ya halatta. Babu laifi in nafilan nan dama ta zama ka saba da ita. Dan shi addini da dukkan ayyuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalul a'mali inda Allahi adawamuha wa in qalla. Ya zama dama abin ka saba da shi. To sai gashi ka hau kan abin hawa kuma lokacin yin yayi, to wannan ana son mutum ya ci gaba da yin nafilansa. An gane? Ba wai kawai dan yau kun tashi tafiya ne cikin mutane kawai sai ka ce barin tashi in yi nafila dan a gano ina yi. A kar ka yi wannan. Kuma yana son mu kiyaye sallah daga zaune da sallah daga tsaye. Wanda ya sallah daga tsaye da wanda ya sallah daga zaune suna da bambanci a wurin lada. Wanda ya daga zaune walahu nisfu ajrul qa'im, yana da rabin ladan wanda yayi daga tsaye. Wanda ya daga zaune za a bashi rabin ladan wanda ya daga tsaye. Sa'annan abu na biyu, yana da kyau mu kiyaye ita sallah waton ta zama, ita ma koya mana ita ake, koya mana ita ake. Sai a yi haƙuri, nan babu filin da zan yi ta, sai mun zo wajen karatunmu na fiqh insha Allah ta'ala za mu ɗabbaka ta. Amma ya kamata mu fahimce ta da yadda ake cewa yanzu ana tsaye da yanzu ana zaune. Duk da muna kan gaba, ina ganin bari kawai in siffanta ta. Wato yadda ake yin sallah daga zaune, an ja kujerar na can baya kaɗan a wannan. Wato kamar yadda malam ya koya mana, Allah ya mishi rahama, idan mutum ya zo yana zaune haka, to ina ganin ana ganin abin.
Zauna dai bisa kujera sai a
To matso matso. Na'am. Wato misali, idan ana son, in kana son ka tsaya, to sai ka yi haka, za ka naɗe kafafuwanka haka, to shine alaman ka tsayu kenan. In dai sallah daga zaune za ka yi ta, za ka yi haka, sai ka yi ikama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. In kuma ta nafila ne, ba sai an yi ikama. In ka yi haka, to shine alaman ka yi tsaye kenan. Sai ka yi niyya, Allahu akbar. Idan ka karanta Fatiha da sura, za ka yi ruku'i, sai kuma ka dawo ka yi haka, sai ka yi kaman zaman tahiya, sai ka ɗan duka kaɗan, Allahu akbar. In ka taso, babu wurin sujada, kaman cikin mota ne ake tafiya, sai ka ce sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana walakal hamdu, sai ka ce Allahu akbar. Da a ruku'i ka ɗan yi haka, Allahu akbar. A sujada sai ka ɗan ƙara ƙasa kaɗan, Allahu akbar. In kai tasbihi uku, sai ka sake ɗagowa, Allahu akbar, sai ka sake komawa, Allahu akbar. In ka sake tasowa kuma, sai ka sake naɗe kafanka haka, to sai ka fara karatun Fatiha. Kamar misali yanzu kana tsaye kenan. To haka ake. In kai raka'a biyu, sai kai tahiya, sai ka sallame. Shine sallah daga zaune. Amin ya rabbal alamin, amin, amin. Sai a kiyaye yadda ake yin sallah daga zaune da kuma yadda ake yin ta daga tsaye. Yawwa, don ita shi addini na musulunci, addini da manzo Allah da kai ne sai da aka koya mai. In ka karanta Mukhtasar Babu Salat, da a gaya maka daren Isra'i da Mi'raji manzo Allah bai sallan asuba ba sai da azahar ta yi. Kuma azahar din sai a ƙarshen lokacin ta sai Jibrilu ya zo, sai wa Annabi sallan azahar, sai manzo Allah ya tashi yayi. Sa'an aka ce ka je ka yi ma jama'anka. Da la'asar ta yi, aka sake yi wa Annabi la'asar. Haka duk sallolin nan sai da aka koya wa Annabi su. Amma kaga mu muna addini ba a koya mana, wanda kuma hakan kuskure ne babba. Kuma baka gano muna da rauni a cikin addinin musulunci, wallahi sai wata waƙiya ta faru, sai wata waƙiya ta faru, sai kai ta mamakin wai har yanzu al'umman ba su karanci addini ba. Yanzu ku ba ku ga jana'izan da aka yi jiya Argungu, ka ga yadda mutane suke ta kutsawa za su kamo gawan nan. Don Allah ka diba ga wannan abu, kai mamaki.
Wai su mutane ina hankalinsu yake ne? Me fa'idan ka taɓa gawa bayan ya mutu? Haka wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Sai kuma wani kuskure na biyu, akwai malamin da na ji ɗazu yana maganan cewa ya yi magana ta gaskiya game da cewa ba a so a jinkirta jana'iza. Sai amma sai ya ce to ko ta manzon Allah da aka jinkirta saboda lokacin ba a naɗa khalifa ba ne, sai bayan an naɗa Sayyidina Abubakar sai ya je ya yi ma Annabi sallah, sa'annan sai aka sa shi a kabarinsa. Wannan kaga ba gaskiya ba ne. Abinda zai nuna mana ba gaskiya ba ne, daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da naɗa Sayyidina Abubakar ba a wuce awa 2 ko 3 ba fa. Ita ko gawan ma'aiki alaihi salatu wasalam, ko mu ce jikin ma'aiki alaihi salam, sai da ta kwan 3 tana waje ba a kai ta ba. Wanda kuma zamanta a haka umarni ne na Allah da manzon Allah. Dan manzon Allah ya gaya ma Sayyidina Ali da Fadl ibn Abbas da kuma shi Abbas din, ya ce musu in kun yi mun wanka kuka sani a likafani, ya ce to ku fita ku bar gawan, farkon wanda zai mun sallah da kansa Allah ne da kansa, sa'an nan mala'iku za su yi mun sallah, sa'an nan ku ahlul baiti ku shigo, sa'an nan kuma ɓangarorin jama'a ƙasa ƙasa, jama'a ce suke ta kan zuwa suna ban kwana da afdalu man waɗi asara. To daga ranan wannan shine ban kwanan su ke za su da aka kwan 3 ba kai ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam a kabari ba. Zaka in ka ce ga wani limami da ya jagoranci sallan manzon Allah, to ka yi ma Allah da Annabi ƙarya. Babu wannan limami. Kuma ya kamata mu fahimci sallar jana'iza ana yin ta ne akan siga uku. An fahimta? Sallar jana'iza ta halatta a yi ta, wato ana yin ta wato bi imamin. Ya halatta a yi sallar jana'iza bi imamin, ya halatta a yi sallar jana'iza a fazazan, ya halatta a yi sallar jana'iza duf'atan. An fahimta? Sallar jana'iza tana da siga uku, in ma dai a yi ta duf'atan ko a fazazan ko bi imamin, wannan duka jaza ya halatta. Sallar jana'iza duf'atan ita ce sallar mata kadai. Su mata dama ba su limanci ga maza ko ga mata, ga sallar nafila ko ta farilla. Mata ne suka hadarta, to kowace ta yi sallah ta fita ta tafiyarta, wannan jaza ya halatta. Sa'annan kuma a fazazan jana'iza ce da mutane sun kasa haɗuwa, sai wannan ya zo wannan ya tafi, ana cikin tsoro. To an yadda in mutum biyu suka zo ko mutum ɗaya, kowa ya zo ya yi magawa wannan sallah, na ka samu adadi wanda suka yi sallah, shikenan kawai sai a tashi a kabari a rufe shi. Kaga an yi ta a fazazan. Sa'annan ana yin ta bi imamin, a sa liman mamu su tsaya bayansa. To in ka kalla zaka ga an ce sallan da aka yi ta bi imamin ba za a dawo da ita ba za a dawo da ita duf'atan ba, ba za a dawo da ita a fazazan ba, ba za a dawo da ita bi imamin ba. Amma sallan da aka yi ta a fazazan an dawo da ita duf'atan, an dawo da ita a fazazan, an dawo da ita bi imamin. Haka sallan da aka yi ta duf'atan ita ma an dawo da ita a fazazan, an dawo da ita bi imamin. Kaga wannan shine bambancin da ba mu fitar ba a cikin sallolin mu na jana'iza. Allah ya samu gani, Allah ya samu gani. Kuma shi malamin da ya bayanin gaskiya tsakani da Allah, abin da ya sa na mayar da magana ma anan, da ina da lamban wayansa da ba wanda ya ji wannan magana anan, saboda watakila wasu za su iya ganin bayanin da yayi kuma su ɗauka, shi yasa ne saurin wannan magana. Da na samu lamban wayansa kai tsaye da shi zan yi magana kuma in gaya masa ga abin da ya faru. In yana da wata ta cewa kaga sai in ji daga bakin. Na'am, Allah ya samu gani. Na'am, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan ya ce dan Allah malam, menene hukuncin wanda ke kafirta kan shi don ya samu wani abu? Ma'ana idan ya je cikin kafirai sai ya ce shi kafiri ne.
Na'am, subhanallah. To kaga wannan yana daga cikin kaman siffa ce ta Yahudawa, yashtaruna bi ahadillahi samanan qalila, suna sayar da alkawarin da Allah ya da su da 'yan kuɗi kaɗan. To wannan yana daga cikin musibin da muka samu kanmu a ciki. An samu wani a nan garin Gusau, cikin garin nan, ya je masallaci ya yi bara, wai ba a bashi ba, sai yake ce ma jama'a wallahi in an kai lokaci kaza ba a bashi ba daga nan coci yayi. Ka ji ba musulmi ne fa yake faɗin wannan. Wannan bai san girman la ilaha illallah. Kaga Annabi Sulaimanu fa yake cewa atamiduna ni bi malin fama atani Allahu khairun mimma atakum. Ka diba ƙarƙashin tafsirin wannan aya, kaga me malamai suka ce, fama atani Allahu khairun mimma atakum. Ita wannan mata da ƙarfin mulkinta, Annabi Sulaiman ya ce kalmar la ilaha illallah ta fi duk abin da kike tinkaho da shi. Kalma ce mai girma, amma kaga yau musulmi shi yake walakantar da ita. An samu waɗannan abubuwa, kasan sai bango ya tsage kadangare yake samun filin shiga. Yanzu halin da muka samu kanmu a ciki, in an zo ana rabon abinci ko wani abu, har kashe mutane ake kashewa fa. Kuma tsakani da Allah yin wanda ake faɗa bai kai haka ba, wallahi bai kai haka ba.
Na farko kenan. Na biyu, kwaɗayi ya zama ba malami ba, ba jahili ba, duka an koma ganin mai kuɗi yanzu shi a kowa, mai mulki shi a kowa. In an hau mimbari mai mulki yana nan, to sai a canza ranar ba wani karatu da sai yabonsa kawai, sai yabon gwamnati. Sai ka gaya mun ta ya za a yi shi kuma ya gyara. Sayyidina Umar ne fa ya hau mimbari ranar Juma'a, kaga kwarjini irin na wannan bawan Allah, ya ce: "Ayyuhan nas, alaikum bisam'i wa ta'a." Wa qala rajulun min al ansar, kawai sai wani mutum ya miƙe hannu haka ya ce: "Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu la sam'a wa la ta'a. Ya kai Umar, ba za mu sake saurare kai ba, za mu sake maka da'a ba, domin ta tabbata kai azzalumi ne." A gaban mutane ya gaya mai wannan. Ya ce: "Me yasa ka ce ni azzalumi ne?" Ya ce: "Tufafin nan da ka sa ai cikin ganiman yaƙi ne. Mu mun san adadin yadin da aka baka guda uku ne, amma yanzu na jikinka ya kai yadi biyar, ina ka samu cikon?" Sai ya ce: "Ina ɗana Abdullah?" Sai Abdullahi dan Umar ya miƙe ya ce: "Na gama ka da girman Allah, ka tashi ka yi ma jama'a bayani." Abdullahi dan Umar ya ce: "To ni ne aka ban nawa, na san mahaifinmu yana da girman jiki, sai na ɗauki nawa sai na haɗa sai na bashi, shine ya ɗinka ya fito da shi." Suka ce: "To yanzu ka ci gaba da bayani, za mu saurari ka."
Allahu Akbar.
Don Allah ka ji ba ga wannan. Yanzu wannan da Allah ya za a yi a zauna a ci a kama wani fadanci, kai ta rubutu na banza a cikin waya, kana ta jinjina mutum, mu mulkin ka babu abin da za mu cewa sai kaza. Wallahi jama'a, wannan kwaɗayin abu biyu zai haifa mana: zai raba ka da Allah, zai raba ka da manzon Allah, kuma wallahi ba abin da zaka samu. Wallahi ba abin da zaka samu. Shi gwamnan nan da kake kallo, wallahi ya fi son masu zaginsa akan kai mai yabonsa, ya fi tsoron su wallahi. Kuma in samu ne su yake so ma ya bayar dan ya jawo hankalinsu, amma ba a gane ba, ba a gane ba. To ya kamata jama'a mu fara kimanta kanmu tukunna, mu mutunta kanmu. Dan abin da bai taka kara ya karya ba, don girman Allah mu bar zubar ma kanmu da kima har wasu su gani su kwafa, don wasu koyi suke. Ya je wajen kafirai nuna musu shi ma kafiri ne. Sifa ce ta munafukai, zamanin manzo Allah akwai. Wa idza khalau ila shayadinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Dama haka suke. Ranar alkiyama Allah ya ce shi mai yin haka shine innal munafiqina fi darkil asfali minan nar falam tajid lahu nasira. Allah ya ce a wutan kafiran sama suke, shi a ƙasa, saboda shi ya zama zulwa jahainin la yakuna wajihan inda Allah. Jama'a, sai mun yi taka tsantsan don girman Allah, mu kiyaye kwaɗayi kar ya sa mu je mu faɗa cikin balbalin bala'i. Eh, daɗa tun da nake gidana ba a taɓa kwana 2 ba a ɗora tukunya ba sai wannan shekara. Sai wannan kai wane ne? Gidan annabi ana wata 2 ba a ɗora girki ba. Kai kafi annabi ne? Ba kafi annabi ba. Me fa'idan karatunka? Eh, daɗa yanzu an kai ga sai na je na yi rance. A'a, manzon Allah ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun indal yahudi. Annabi ya bar duniya, rigansa ta yaki ya ba ba yahude jingina, ya siyo alkama aka dafa abinci a gidansa da ita. Hadisin yana Bukhari. Kaga ya kamata mu kalli wannan. Abinda duk aka jarabe ka da shi, an jarabe annabawa da lunki dubu na wannan, amma ba a taba jin sun ce kyas, kuma suka yi haƙuri, kuma aka waye gari yau suna tan suna girban alherin da suka yi. To kaga bai da ba daidai ba ne mu zauna mu ce kullun daɗi za mu ji. A'a wallahi, in dana yawman li shakhsin to fa fi gadin ya taqallab naka fasabir idza laka adara bikal khudubi wa qullab fama ala tibri arun fin nari hina yuqallab. Dole ka yi haƙuri, yau da gobe sai kaga canji. Yau za ka iya jin daɗi, gobe ka ga jarabawa. Don haka in mun ga jarabawa mu mayar ma Allah, in mun ji daɗi mu mayar ma Allah, shikenan sai mu zauna lafiya, sai mu rayu cikin aminci. Allah ka yi mana wannan arziki. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce: don Allah malami, ne hukuncin mutumin da ya zo wankan janaba sai ya manta bai wanke daga cibiyarsa zuwa gwiwa ba, sai ya fara daga kansa, sai bayan ya gama sai ya tuna, to ya zai yi?
Na'am, mutumin da ya zo wankan janaba ya mance bai wanke, da wanke cibiya ba sharaɗi ba ne cikin wankan janaba sai ka wanke cibiyanka da abin nan. Abin da yake sharaɗi shine ta'amimul jasadi bil ma. A dai game jiki ko ina ya zama ya samu ruwa. Shine sharaɗin wankan janaba. An gane wannan? To duk wurin da ka sai yana da lungu a cikin jikinka, ka tabbatar ruwa ya kai wurin. Kamar irin nan ƙasan fatan bakinka, wani wuri ne da yawa sai kai wanka ka mance shi. Ta hatan mari ƙarƙashin hancinka.
Nan magibcin idonka, nan kunnenka, cikinsu da bayansu, nan ƙarƙashin makogoro, sa'annan cibiya, wasu ratan umkan wa gumkan wa dubur, istarhihi fi ghasalihi wala tasif. Ya wato irin waɗannan su ne wuraren da ya kamata a tabbatar sun samu ruwa da ko'ina, ƙasan hammata da kuma kuibin jikinka, ko'ina ya zama ko'ina ya samu ruwa. In ya samu ruwa shikenan. Ba sharaɗi bane dama in ka zo wankan janaba sai ka wanke daga cibiya zuwa guwa, a ba sharaɗi bane, an dai fi son a yi hakan ne. Amma in aka zo ba a samu hakan ba, to fala ba a wanka dai ya tabbata, an yi niyya kuma an yi wanka, to walillahi alhamdu, shikenan ka sauke abin da yake farilla akan ka. Allah ya samu gani. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Masha Allah, amin, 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 masha Allah, amin, amin. Jama'a kan
Wala Allah saka da alkhairi. Watan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa annal islama bada gariban fa sakunu garib. To mala, Allah saka da alkhairi, saboda kana ba mu ɗanye ɗanyen musulunci yadda yake can da farkon shi. Allah ko shi muka saurare ka muna karuwa iyakar zarafi, kuma kana muna bayani yadda asalin musulunci yake tsabagen shi. Allah ya gyara zukatanmu, Allah kuma ya saka maka alkhairi. Ba yabo ba ne gaskiya malam, kada a ɗauka na yabe ka ne. Wallahi muna jin daɗi abin da kake yi, susan ni ina jin daɗi, watan ina kwana da sauraron ka cikin wayata da sauransu, haka sauran ɗiyana da sauransu da sauran mutane daban-daban, saboda suna jin musulunci ɗanye-ɗanye da can yake koko bako-bako. Abubuwan da ke faruwa a wannan zamani kenan. Kamar da malam ka cewa za ka zo sai abu ya faru za ka gane kan ma yanzu abin ya zo, mutane ba san shi ba, kuma ga karatu ana ta yi. To malam, Allah saka mana alkhairi, Allah shi biya ka, shiraya ma gidanka, shiraya ma iyalinka, shiraya iyalinmu, shiraya mu rayuwa ɗaya ba, ya ba mu alkhairinsa, ya ba mu alkhairinsa, ya rike muna imaninmu, ya rike muna imaninmu. Allah, duk yadda lokaci ya zo ka rike muna imaninmu. Allah, duk yadda lokaci ya zo ka rike muna imaninmu, ka ƙara muna imaninmu, mu rabu da duniya lafiya, mu koma lahira cikin mutunci da mutuntaka da addinin musulunci da imani, mu haɗu da annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar mun da haka nan, ya sauƙaƙa muna abubuwan da suka tsananta a kawunan mu, ya sauƙaƙa muna gidaddajin mu, garuruwan mu, unguwannin mu. Allah ka ba mu sauƙi, ka sauƙaƙa muna, ka ba mu sauƙi Allah. Rauni na zukatanmu da mun ga damuwa mu ruɗe, Allah ka karfa zukatanmu, Allah ka karfa zukatanmu, Allah ka karfa zukatanmu. Sai mu cika da Fatiha baki da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.